To, yan uwaye, wayan ga nafilfilin ga dan zakoro ana ce ma wayan ga nafilfili as-sunanur rawatib. As-sunanur rawatib. Hadisi ya tabbatar wurin Ummu Habiba, ɗaya daga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai arba'u qabla salati dhuhur, wai raka'a huɗu gabanin sallah azafar. Raka'a huɗu gabanin sallah azafar. Sa'annan na biyu wa raka'ataini ba'daha, sa'annan raka'a biyu bayan sallah azafar. Bayan sallah azafar. Sa'annan na uku wa raka'ataini ba'da al-maghrib, sa'annan raka'a biyu bayan sallan maghrib. Sa'annan na huɗu wa raka'ataini ba'da al-isha, raka'a biyu bayan sallan isha. Sa'annan na biyar wa raka'ataini qabla salatul fajr, sa'annan raka'a biyu gabanin sallan alfijiri, gabanin hudowan alfijiri. Wannan kuma hadisi ya tabbatar wurin Ummu Habiba, yadda Allah ya tabbata a gare ta, ta ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ya ta ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla 12 raka'atan fi yawmihi wa lailatihi buniya lahu bihinna baitun fil janna. Wayanga nafiloli guda 12, Ummu Habiba ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sallaci raka'a guda 12 a cikin yininsa da darensa, za a gina masa gida a cikin aljanna.